Taron al'adu da gidauniya na ƙungiyar ci gaba ta matan masarautar Zuru reshen jihar Zamfara ya samu halartar ɗimbin mambobin ƙungiyar da wasu ƙabilu. Taron, wanda aka gudanar a kwalejin ilimin ƙere-ƙere ta gwamnatin tarayya da ke Gusau, wato FCET, ya shaidi baje kolin al'adun gargajiya na ƙabilar Zuru daban-daban. Da take ƙaddamar da abincin gargajiya na ƙabilar Zuru, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara Hajiya Hurriya Dauda Lawal, wadda mamban dindindin ta hukumar kula da malamai ta jiha Hajiya Luba Ammani ta wakilta, ta bayyana buƙatar da ke akwai na inganta haɗin kai a tsakanin ɗaukacin ƙabilu ba tare da la'akari da bambancin addini, ƙabilanci ko siyasa ba. Uwar gidan gwamnan, wadda ta jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da inganta zaman lafiya da haɗin kai da ci gaban ɗaukacin ƙabilu, ta yi kira ga ƙarin goyon baya domin samun nasarar Gwamna Dauda Lawal. Shugabar ƙungiyar ci gaba ta masarautar matan Zuru reshen jihar Zamfara, Mrs. Victoria Dabai, ta gode ma uwar gidan gwamnan bisa kulawarta da ƙarfafa ma mata da ke faɗin jihar. Da yake tofa albarkacin bakin shi, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, wanda aka wakilta a wajen taron, ya yaba ma ƙabilar Zuru bisa ƙarfafa haɗin kai da zaman lafiya a cikin jihar. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.